Ga labaran mako wanda yake zuwa muku ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar. A jamhuriyar Nijar an gabatar da bikin cika shekara 61 da zama cikakkiyar jamhuriya a ƙasar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci bikin ƙaddamar da ɗalibai masu karatun 'yan sanda a kwalejin 'yan sanda ta shekara ta 2019 da 2020. Ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar rasa muhallai ga mutane 51,000 a jihar Cross River da ke kudancin tarayyar Najeriya. A ƙasar Algeria kuma an rantsar da sabon shugaban ƙasar wanda ya kama aiki ɗan kimanin shekara 74 a duniya. Ga labaran kamar yadda suke. A jamhuriyar Nijar, a jiya ne 18 ga watan Disamban shekara ta 2019 da muke ciki, jamhuriyar Nijar ke bikin cika shekara 61 da zama jamhuriya. Da dama dama dai shugaba Mahamadou Issoufou na jamhuriyar Nijar a al'ada yakan gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar kan halin da ƙasar take ciki. A jawabin da ya gabatar, shugaba Mahamadou Issoufou ya gabatar zuwa ga 'yan ƙasar yana mai bayyana sabbin matakan da gwamnatin ƙasar za ta ɗauka ko kuma ta ɗauka domin tabbatar da tsaro da kuma sake ƙarfafa hulɗa da wasu ƙasashe dangane da yaƙi da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Shugaba Isufu ya bayyana tsarin samar da cimaka mai rahusa, tsarin da gwamnatin jamhuriyar Nijar za ta mayar da hankali ganin ƙarancin abinci ko cimaka da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar. A ƙarshe dai shugaba Issoufou Mahamadou na jamhuriyar Nijar ya jaddada aniyarsa ta sauka daga karagar mulki tare da shirya ingantaccen zaɓe lokacin da kuma lokacin miƙa mulki zuwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi nasara a zaɓen da za a yi mai zuwa. A yanzu kuma kai tsaye muna tare da abokin aikinmu daga Maraɗi, Shahir Adam Arzika, wanda zai muna ƙarin bayani akan wannan biki ta wayar tarho na cikar jamhuriyar Nijar shekara 61 da zama jamhuriya. Malam Shahir, kana tare da mu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Hussein, barka da aiki.
To, alaikum salam. Malam Shahir, a jiya 18 ga watan Disamba aka gabatar da bukukuwan cikar jamhuriyar Nijar shekara 61 da zama jamhuriya dunkulalliya. A shugaba Muhammadu Isufu ya mai da hankali akan jawabin zama lafiya da kuma samar da ingantaccen abinci isasshe wanda zai taimaka ya gewaye ƙasar baki ɗaya. Mun rasa Malam Shahir. Malam Shahir, idan kowane lokaci daga yanzu idan mun dawo ko kuma idan mun sami wakilinmu na jamhuriyar Nijar Shahir Adam Arzika, za mu kasance tare da shi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya hallara a wurin taron bikin fara zangon karatun 2019 da 2020 na kwalejin koyon aikin 'yan sanda da ke Wudil a jihar Kano. A jawabin da ya gudanar, shugaba Buhari ya yi alwashin ci gaba da yaƙi da ta'addanci da inganta aikin 'yan sanda tare da amfani da kwalejin ta Police Academy wurin ƙara haɓaka ƙwazo da kuma dabarun aiki. Ya kuma ja hankalin waɗanda aka yaye wajen yin aiki tukuru ta hanyar sakawa Najeriya ko kuma saka Najeriya a gaba da kishin ƙasa a kowane lokaci, sannan kuma su yi amfani da abin da suka koya wajen kare martaba da kuma mutuncin Najeriya a idon duniya. A jihar Cross River kuma da ke kudancin Najeriya, hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Cross River SEMA ta ce ambaliyar ruwa ta lalata gidaje 4,370, sannan ta Sannan ta tashi mutum 51,000 daga muhallansu a yankuna 212 na jihar. Daraktan hukumar shi ya bayyana haka a wata hira da kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN a ranar Larabar da ta gabata a Kalaba, babban birnin jihar ta Cross River. Daraktan ya ce abin ya faru ne a tsakanin watannin Yuli zuwa Satumba. Ya ƙara da cewa an ɗauki matakin sauƙaƙawa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa, kamar yadda ya bayyana. Wasu daga cikin mutanen sun tsere daga gidajensu domin su tsira da rayuwarsu. Sannan ya bayyana ƙananan hukumomin Buki da Itong da Bese da Kalabar ta Kudu da kuma Kalabar Municipal da Ogoja a matsayin waɗanda abin ya shafa. A ƙasar Algeria kuma, sabon shugaban Algeria ya karɓi rantsuwar kama aiki a wani ƙasaitaccen biki da aka shirya na rantsar da shi kan madafun iko a babban birnin ƙasar. Sabon shugaban ƙasar mai shekaru 74 a duniya, Abdulmajid Tebboune, ya lashe zaɓen shugaban ƙasar ne tun a zagayen farko da kaso fiye da 50 cikin 100 a gaban sauran abokanan hamayyarsa, kana kuma a gaban hukumomin ƙasar na riƙon ƙwarya. Sabon shugaban ya bayyana cewa zai yi biyayya ga kundin tsarin mulki da ci gaba da gudanar da harkokin mulki a cikin yanayi mai kyau domin ganin ɗorewar tsarin dimokuraɗiyya. Ana hasashen tun daga wannan rana ta Alhamis sabon shugaban zai bayyana sunan firaministansa da zai ja ragamar harkokin gwamnati, wacce za ta fuskanci ƙalubale barkatai, ciki har da masu zanga-zanga da boren ƙin jinin hukumomin ƙasar da ya gabata. To ƙarshen takaitattun labaran kenan, amma yanzu za mu koma jamhuriyar Nijar tare da abokin aikinmu Shahir Adam Arzika, wanda zai yi muna ƙarin bayani akan bikin cika jamhuriyar Nijar shekara 61 da samun 'yanci ko kuma da zama dunkulalliyar ƙasa. Malam Shahir, kana tare da mu? To da fatar za a gafarce mu saboda wannan rashin kyakkyawan sauti ko kuma rashin ingantacciyar hanyar sadarwa, amma bari mu maimaita muku labaran da kuka ji na jamhuriyar Nijar. Daga bisani idan mun kasance da Shahir sai mu ƙara jin fashin baki akan haka. A jiya kun ji cewa a jiya Alhamis 18 ga watan Disamba shekara ta 2019 jamhuriyar Nijar ke bikin cika ko kuma te bikin cika shekaru 61 da zama jamhuriya. Dama al'adance shugaban ƙasa na gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar kan halin da ake ciki a ƙasar. A jawabin da ya gabatar, shugaba Isufu Muhammadu ya gabatar zuwa ga 'yan ƙasar yana mai bayyana sabbin matakan da gwamnatinsa ta ɗauka domin tabbatar da tsaro da kuma sake ƙarfafa hulɗa da wasu ƙasashe dangane da yaƙi da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Shugaba Isufu Muhammadu ya bayyana tsarin samar da cimaka mai rahusa, tsarin da gwamnatin Nijar za ta mayar da hankali ganin ƙarancin abinci ko kuma cimaka da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar. A ƙarshe shugaban ƙasar ya jaddada aniyarsa ta sauka daga karagar mulki tare da shirya zaɓe mai inganci cikin lokaci da kuma miƙa mulki zuwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba nasara a zaɓe mai zuwa. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya shirya muna sai kuma jami'in da ya haɗa mu da ku, Hussein Bashir Ahmad nake cewa mu kasance lafiya sai wani mako.